A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. A'udhu billahi minash shaitani min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Amma ba'ad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum, al'umman musulmi da ma na gida Najeriya baki ɗaya. Kamar kullum yadda kuka saba, kuna tare da ni Awal Adam a cikin wannan gagarin tashar tamu mai albarka, Awal Adam Latest TV, mahangar rayuwa. A cikin ɗaya ɓangaren sashen namu inda muke kawo muku shirye-shiryen addinin musulunci tare da wannan babban maudu'i namu mai taken hanyoyin samun aljanna a sauƙaƙe. Yau maudu'in namu yana magana ne a kan falalar hailala, ma'ana la ilaha illallah, irin falalar da take da shi da kuma ƙarfin da take da shi bisa kariyar da take baiwa dukkanin ɗaukacin halittun Ubangiji baki ɗaya. Haƙiƙa Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya nemi Ubangiji ya dawo da shi a cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sakamakon falalar da wannan al'umma take da shi da irin rahamar da Ubangiji ya yi mata. Da bai samu hakan ba, sakamakon alkawarin Allah baya tashi, ya rubuta cewa Annabi Isa ɗan Maryam shine zai dawo a cikin wannan al'umma. To kuma addu'a annabawa ba ta komawa. Sai Allah ya lamuncewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dinga munajati da shi, ma'ana ya dinga zance da Ubangiji a duk lokacin da ya so. Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya fara zance da Ubangiji tare da yin munajati a duk lokacin da Allah ya so hakan. A yayin da Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ya fara ɗanɗana daɗin ni'imar da ke cikin zance da Ubangiji da irin rahmar da ke cikin al'amarin, sai ya nemi cewa, ya Ubangiji, ka bani wani keɓantaccen ambato wanda baka taɓa ba kowa irinsa ba, domin ya zamto cikar godiya a gare ka. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya Annabi Musa, ka je kai ta faɗin kalmar la ilaha illallah. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce da Ubangiji, ya Ubangiji, wannan kalmar ta la ilaha illallah ai kalma ce wadda kowa ya santa. Ni ina roƙon a bani wani keɓantaccen ambato ne wanda ba a taɓa ba kowa irinsa ba. Sai Allah ya ce, ya Annabi Musa, babu wani ambato da ya wuce faɗin kalmar la ilaha illallah. Ubangiji ya ƙara da cewa, Annabi Musa, da sama ta ɗaya da sama ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da sama ta shida da sama ta bakwai da dukkanin abin da suke cikinta da mala'iku gaba ɗaya da al'arshina da kursiyuna, da a ce za su suɓuce za su faɗo, to kalmar la ilaha illallah ƙwaya ɗaya tak ita za ta tare su, za ta hana su suɓutowa. Kun ga kuwa kalmar nan ta la ilaha illallah ba kalma ce wacce za mu yi wasa da ita ba. Ya al'ummar musulmi, mu dage da faɗin kalmar la ilaha illallah mu kuma yi dogaro da ita. Haƙiƙa idan muna yawan faɗinta, Allah zai cire mana tsoro, zai kuma cire mana fargabar dukkanin wani haɗari da zai tunkaro mu. Allah ma ba zai bari ya tunkare mu ba. Hatta tsoro da muke ji da kashe-kashe da suka yawa, za a kashe ɗan uwanka kana ji kana gani ka kasa taimaka masa. Haƙiƙa rashin dogaro da kalmar la ilaha illallah ne. Idan muka dogara da kalmar la ilaha illallah, ba za mu ji tsoron kowa ba, sannan kuma za mu taimaki junanmu. Sannan kuma masu mulkin musuma in sun daure suna faɗin kalmar la ilaha illallah, Allah zai cire musu tsoron Yahudawa waɗanda suka hana su yi wa al'ummarsu sassauci da kuma adalci. Allah ka ƙarfafe mu da faɗin kalmar la ilaha illallah. Allah ka agaza mana. Ni ne naku Awwal Adam daga nan tashar mu mai albarka, Awwal Adam Latest TV, mahangar rayuwa, tare da wannan babban maudu'i namu mai taken hanyoyin samun aljanna a sauƙaƙe. Sai kun ƙara kasancewa da ni a shiri na gaba.
إلا الله والله